Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan yau ka ziyarce mu, ma'ana ka shigo channel ɗinmu, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin fina-finanmu akan YouTube channel. Da zarar mun yi sabon shiri, zaka na gani akan lokaci. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sabon darasinmu na yau zai nuna mana yadda za mu iya magance wasu matsaloli da suke damun mu akan WhatsApp ɗinmu. Idan yau ka ziyarce mu, ma'ana ka fara shigowa wannan channel ɗin tamu, ba ka mana subscribing ba, to ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sabon fina-finan mu akan YouTube channel. Wannan matsalar mun daɗe da gano ta, to muna ta so mu sanar da ku, ba mu samu dama ma mun nuna muku aiki yadda yake. Kuma daman akwai abubuwan da dama da in mun sani mu ma mu zo mu sanar akan wannan channel ɗin tamu mai albarka. Shine yau na zo muku da hanyar da zaka magance wannan matsalar take damun kowa da kowa akan WhatsApp. Ka daure ka tsaya ka kalli wannan bidiyon namu daga farko har ƙarshe, komai tsayinsa kuma komai gajerancinsa, zai maka amfani sosai. Hanyar magance wannan matsala take damun kowa hanya ce ta turo saƙo. Akwai mutumin daga ya buɗe WhatsApp a data, za ka ta ganin wasu abubuwa, message na group da message na friends zuwa dai message na sauran application suna shigowa cikin wayar ka, su dame ka ma ka rasa yadda za ka yi, ke ta janye su, ke ta janye su har ka su dame ka. To yadda zan nuna ma yadda ka magance wannan matsalar take damun ka ta group group da ka karɓa kuke yin chatting da su, suke turo ma sako iri iri wanda baka biɗar su, shine misali wannan shine WhatsApp ɗinka. Yawwa, yadda za ka rufe wannan matsalar da zan nuna ma akan WhatsApp ɗinka, bayan ka shiga, ka shigo nan, misali wannan ɗigo-ɗigon guda uku, sai ka shiga setting. Bayan ka shiga setting, sai ka shiga notification. Bayan ka shiga notifications, sai ka shiga conversation, turn play sound for the incoming call and the going message. In ka rufe shi, to wannan yana kunne, ka zo ka rufe shi haka, saboda yana kunne ne kake ganin kowane sako yana shigo ma, da wanda ka gayyata da wanda baka gayyata ba. To in ka zo ka buɗe shi kuma, duk wani sako da group yayi, wani zai rubuta wani abu a group ya tura, to kai ma sai ka gani. Kaga akwai abin da ba shi da muhimmanci kenan. Alhamdulillah, ni na ku Shamsu Isa mai tashar dan gaske. Kai mana subscribing din channel din mu, kai mana sharing din bidiyon mu saboda yan uwa na.